لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Alhamis ne da ya daidai da daren 26 ga watan Zulhijja, hijira na da shekara 1434, daidai da 30 ga watan Oktoba shekara ta 2013. Wannan shine kasan na 165 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Fiqh Sira, wallafar Professor Zaid Abdulkarim Zaid. Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Idan jama'a ba a manta ba, muna karatun tarihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama dangane da yaƙin Hudaybiya. Kamar yadda bayanai suka gabata a baya, an gama karanta tarihi, yanzu ana karanta darussan da ke cikin wannan tarihi ne mai albarka. Ina son ku tuna daidai wata gaba a lokacin da aka rinka yada jita-jita cewa Usman ya shiga cikin garin Makka. Jita-jita guda biyu sai ta taso. Jita-jita farko ta taso cewar Usman ya yi shiru. Me yasa? Saboda ya je ya shagaltu da yin ɗawafi da mushrikai suka bashi izini. Wannan mugun zato ne ga Sayyidina Usman, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. To amma ya za a yi tafiya in ta haɗa ko al'umma ko zamantakewa, dole ne za a samu mumine masu ƙarfin imani, za a samu mumine masu raunin imani, za kuma a samu waɗanda suke munafukai ne, wato su asalinsu ba musulmi ba ne, amma sun shiga cikin addinin musulunci ne saboda su samu wata kariya ta rayukansu, ko kariya game da dukiyarsu, ko kariya game da wani girma ko mukami da suke da shi, ko kuma suke sa ran su samu nan gaba, ko su ko zuriyarsu. Waɗannan suna daga cikin dalilan faruwar munafunci. To irin waɗannan munafukai kullum suna nan suna son su kawo kafa angulu dangane da zaman lafiya na al'umma. To amma kuma suna cin ribar haka ne ta hanyar masu raunin imani. A ƙarƙashin wannan suka fara jefa jita-jita cewa o Usman ya yi shiru, madadin a yi tunanin ma lafiya ko ba lafiya ba, sai kawai aka ce ai ya je ya shagaltu yana ɗawafi, ya manta da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah ya ce ba na zaton Usman zai yi ɗawafi ba mu samu damar yi ba. Manzon Allah yana karewa, su kuma suna ƙoƙarin yarfa wa Usman wannan ɓacin suna. Daga ƙarshe kuma sai ga Usman, sai ga labari na biyu ya sake juyowa akan Usman. Labari na biyun shine an kashe Usman. A daidai lokacin da wancan labari ƙoƙarin ɓata suna ne da yarfe ga Usman, to wannan labari na an kashe Usman shi kuma wato an kawo shi ne don a yi irjafi, wato don a saka shakka da rauni da tsoro da firgita al'ummar da suka taho gurin nan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya muƙabalanci wannan jita-jitar ta biyu ita kuma da ƙarfafa zuciyarsu cewa a yau dan an kashe Usman ai ba wani abu ne, kuma shikenan tafiya ta tashi daga umara ta juye yaƙi. Don haka saboda annabi ya nuna ya yarda da Usman, sai ya ɗaga hannun shi na dama ya cafi hannun shi na hagu haka ya ce hazihi yadu Usman, ga hannuna wanda ya tsaya a madadin hannun Usman ma Usman ya min mubaya. Kenan yanzu kamar annabi yana nuna Usman ma shine farkon wanda ya mubaya. Kar ku manta lokacin da aka ce Umar ya shiga garin, cewa yana jin tsoron rayuwar shi, yana jin tsoron kaza. Shi ma Usman da ya kamata ya kawo wasu uzurori, amma Usman kai tsaye sai gamsu sai ya tafi. Na haka Usman mumini ne, mutumin kirki. A cikin sahabbai babu wanda ya samu darajar da Usman ya samu. A cikin al'ummar duniya har ta tashi ba a taɓa samu ba, kuma ba za a taɓa samun wanda ya samu darajar Sayyidina Usman ba. Usman shine sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan 'ya'yan annabi guda biyu. Ya auri Ummu Kulthum ta rasu, 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yayar Fatima. Manzon Allah ya ɗauki Ruqayya ya bashi. Da ainihin ta rasu, Manzon Allah ya ce law kanat indana salisa lazidnak, da da ta uku da mun ƙara maka. Shi yasa duk duniyar tarihi shi kaɗai ake kira Zunnuraini, ma'abucin haske biyu, domin auren 'yar manzon Allah daraja ce. Don annabi ba zai ɗauki ya baka 'ya ba sai ya tabbata kana da daraja ta imani, sai ya tabbata kana da tarbiyya. Saboda shi da kanshi a cikin hadisin shi kyakkyawa da Tirmidhi ya ruwaito yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Duk mutumin da ya zo yana neman yarku, kun yadda da addinin shi, kun yadda da ɗabi'un shi da halayen shi da tarbiyyar shi, ku ɗauki ya ku bashi. Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba ku ɗauki ya kun ba mai addini da tarbiyya ba, za a samu fitina da babban bala'i a duniya. Ya aka yi annabi zai iya amincewa ya ɗauki 'ya'yan shi ya baiwa wannan mutum? Sai annabi ya tabbata yana da nagarta. Don haka Usman dattijo ne, mutumin kirki. Sannan ka dubi Usman na ɗaya daga cikin ɗaiɗaiku 'yan kaɗan da suka haɗa hadda Alƙur'ani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin waɗanda suka ruwaito Alƙur'ani daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Usman ya ɗibi kuɗin shi, ba kuɗin gwamnati ba, ba kuɗin zakka ba, kuɗin shi, don attajiri ne, ya rusa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya gina masallacin. Shine mutumin da ya fara sassaƙan marmara ya kewaye da masallacin Annabi, ya mata ainihi yau masallacin ado, ya ƙara mai ƙarfi irin yadda kaga ana gini sannan a kawo marmara a kewaye. Aka fara surutu, yaya Usman zai yi haka? Kaga da kuɗin gwamnati ya ɗiba sai a ce ya ɗibi kuɗin gwamnati. Dan me zai yi masallacin Annabi irin wannan gini? Dan me zai ƙara faɗin masallacin? Ai annabi bai haka ba. Sai ce wallahi ba komai ya kai ni haka ba, sai dai na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda ya gina wa Allah masallaci ko da daidai da girman shekar kuciya ne, to Allah zai gina mishi ainihin a aljanna. Yace kun ji abin da ya ɗibe ni kenan. Wannan shine Sayyidina Usman jama'a. A ranar da 'yan tawaye na farko suka taru za su kashe shi, ya leƙo ya ce ina gama ku da Allah, kun tuna ranar da a garin nan aka samu ƙarancin abinci da ruwan sha da kayan masarufi, dukiyata da na yo oda ta abinci raƙumi raƙumi, kamar yanzu ka ce jirgin ruwa jirgin ruwa ko tireloli na abinci da man girki da kaza da kaza, aka ɗibo waɗannan kaya, 'yan kasuwar duk garin nan suka taya, na ƙi sallama musu. Na ce a tattara wannan dukiya a baiwa talakawa musulmi su ci su sha su yi guzuri sannan su tafi jihadi. Kun tuna a garin nan an yi haka? Suka ce Allahumma na'am, ƙwarai mun san an yi haka. Kun tuna garin nan ana fama da ƙarancin ruwa, ba Yahuda ya mana wulakanci, na je na sai rijiyar, na ce na sadaukar da ita ga musulmi? Ya ce Allahumma na'am. Kun tuna lokacin da manzon Allah ya ji daɗin waccan kyauta da ne wa musulunci, ya ce ma barra Usmanu ma Usmana ma fa'ala ba'da yau, daga yau Usman ma zai yi wa Allah wani laifi gaba ɗaya Allah ya yafe mishi. Ma'ana gaba ɗaya Usman kaf duk abin da zai wa Allah, Allah ya rufe fayil ɗin shi, ba zai sake rekodin laifi ba. Kun tuna? Suka ce ƙwarai. Waɗannan na daga cikin mahasin na Sayyidina Usman, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Ka haɗa da hadisin da Usman ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alherinku shine mutumin da ya koyi alqur'ani kuma ya koyar da alqur'ani. Usman ya koyi alqur'ani, Usman ya koyar, Usman ya ruwaici alqur'ani. Usman shine mutumin farko da ya fara tattara wannan alqur'ani da ke hannun musulmi, ya ainihin sa aka buga shi, ya zaunar da malamai suka yi aiki da kuɗin shi ba da kuɗin gwamnati ba. Aka ɗiba aka raba shi duk ƙasashen musulmi kowaɗanne da irin ƙira'a da riwayar da ta dace a tura musu. Shi yasa duk wani ƙur'ani da ke duniya yau kaf, in an tashi buga shi sai a ce Mushaf Usman, wato wannan kofin na Usman ne, daga Usman ne, Usman ne ya fara wannan aikin. Wannan shine Sayyidina Usman, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda.
Ku tuna a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya zo cikin Bukhari da Muslim, annabi na zaune cikin wani lambu nashi da la'asar akan wani falalan dutse, ma'ana dutse ne haka, kututturan dutse wanda kama an aje shi yana iya motsi haka. Annabi ya zauna kan shi. Abubakar ya aiko ya zo ya sallama, mai gadin ƙofa ya zo ya ce wa annabi Abubakar na sallama. Manzo Allah ya ce je kaka ce shigo, kuma ka ce ane mishi albishir da aljanna. Allahu akbar. Wannan shine dattijan musulunci, babban malami, mutumin arziki, Sayyidina Abubakar ne Siddiq. Ana nan sai aka ce Uthman na sallama, manzo Allah ya ce ka ce shigo. Umar na sallama, ka ce shigo, kuma kai mishi albishir da aljanna. Wannan shine dattijan na biyu a musulunci, waɗanda manzon Allah ya ce Abubakrin wa Umar huma kal udhnani wal ainaini fi ras. Matsayin Abubakar da Umar a cikin addinin musulunci to kamar ido da kunne ne ga kai. Dukkan da ka ɗibe kunnuwa, dukkan da ka ɗibe idanuwa, mai rage a cikin shi? Wannan shine matsayin Abubakar da Umar a cikin addinin musulunci. Wa'azi manzon Allah ya tara mutane yana yi, sai ce wata rana wani mutum ya hayo saniya yana dukanta, da saniya ta ji azaba ta mata yawa, sai ta waigo ta ce wa mai dukan nata, mai saniyar, ta ce mali haza khuliqt, kai ni ba a halicce ni don haka ba, ka hauni ka dake ni. Sai sahabbai, manzon Allah ke wa'azi, sai suka ce bakaratun takallamat, ya manzon Allah, saniya tana magana? Manzon Allah ya ce na'am, amantu bi zalik wa amana bi zalika Abubakar wa Umar. Ni na yadda da haka, Abubakar da Umar su ma sun yadda da haka. Abu Huraira mai ruwayar hadisin ya ce a lokacin da annabi ke faɗin haka, Abubakar da Umar ba sa wuri, annabi ya ba da shaidar su. Waɗannan su ne Shekhal Islam, dattawan musulunci. Ana nan sai Sayyidina Usman ya shigo cikin ainihin gona, mai gadi ya zo ga annabi ga Usman. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce kai mishi izini, i'zallahu wa Bashir lahu bil janna ala balwan tusibuhu. Ka ce ya shigo, ka ce shi ma akwai tabbacin aljanna, amma akwai masifa da za ta same shi a rayuwar shi. Da mai gadi ya je gaya mai sai ce wallahu musta'an, Allah kiyaye. Sai ya shigo. Wannan isharar kisa da za a yi mishi, dattijo ne ɗan shekara 84. Dattijo ɗan shekara 84 aka danne shi aka yi mishi yankan rago. Sayyidina Usmanu kenan, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Wannan bawan Allah yana zuwa ya zauna, sai ya zama yanzu su huɗu kenan a zaune akan wannan dutse. Wannan ya zauna wancan kusurwa, wannan wannan haka sun zauna. Can sai dutse ya yi rawa, sai manzon Allah ya bugi dutse ya ce askin, natsu kai, fa inna ma alaika nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Annabi ne akan ka ka natsu, siddiqi ne akan ka irin Abubakar ka natsu, sannan shahidai ne guda biyu. Ƙarshen tika tika tik, manzon Allah ya ba da shaidar cewa Abubakar da Umar, ai Umar da Usman shahada za su, amma ina aka kashe su? A cikin birnin Madina. Ba jihadi ake ba, amma ko manzon Allah ya ba da darajar cewa, ya ba da labarin cewa sun samu darajar shahada. Yanzu jama'a, irin wannan mutum mai irin waɗannan darajojin, wanda da a ce za mu zauna yanzu mu ci gaba da tarihin darajojin Sayyidina Usman kaɗai sun ishe mu darasi. Irin wannan mutumin ne za a ce zai ci gaban manzon Allah? Manzon Allah ya aike shi, amma ya je manta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata a san sahabbai tukuna, domin rashin sanin sahabi shi zai sa a je a ɗibo wata ƙazanta a danganta gare shi, baka san shi ba. Amma haka ce shugaban ƙungiyarka ko shugaban ɗariƙarka ko shugaban jam'iyyarka ya aikata kaza, sai ka tashi za ka hallaka mutane ka ce za ka yi shahada. Me yasa? Saboda ka san darajar shi, ka san nagartar shi, ka san amanar shi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su ne Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم.
Waɗannan su ne sahabbai, muhajiransu da Ansarawa, waɗanda suka taho daga Makka da waɗanda aka samu zaunannun Madina. Allah ya ce ya yarda da su. To me matsayin yarda a wurin Allah? Allah ya ce wa ridwanun min Allahi akbar. Yarda Allah ta fi aljanna girma. Da wata ran za a tambaye ka menene ya fi aljanna, sai ka ce yarda Allah. Shi yasa in yan aljanna suka shiga aljanna, kamar yadda hadisin Bukhari da Muslim ya bayyana, sai Allah maɗaukakin sarki sai ya sa a yi shela, sai a ce 'yan aljanna su fito, 'yan wuta su fito. Sai a kira mutuwa, sai Allah ya ce wannan ita ce mutuwa. Annabi ya ce za a zo da ita kamar rago, gashi nan fari mai ɗilli-ɗillin baki jikin shi, sai a danne ta a yanka ta. 'Yan wuta e ba mutuwa, ga mutuwa ita kanta yau ta mutu. 'Yan aljanna e ba mutuwa, ga mutuwa ta abin nan. 'Yan wuta su koma suna kururuwa suna ihu, 'yan aljanna su koma suna ɗoki suna murna. A wannan lokaci sai manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya ce, sai Allah ya ce wa 'yan aljanna me kuke so? Sai su ce yo me muke so wanda ba a ba mu ba? Sai Allah ya ce lallai na baku komai, amma kar ku manta akwai yarda ta wadda ita ce ban baku ba tukuna, to na yarda da ku. Ma'ana in kana cikin aljanna kamar a ce ba ka da tabbacin akwai yiwuwar ka fita ko ka zauna ko yaya ne, daga ran da aka ce an ce an yarda da kai, to warduwanun min Allahi akbar. Sahabbai Allah ya ce ya yarda da su, ya ce sun yarda da shi. Waye Allah ya ba da wannan shaida akan shi? Ya yarda da su, su kuma sun yarda da shi. Mai yiwa kai ɗin nan yanzu ka yarda da Allah a tunaninka, amma kuma Allah bai yarda da yarda da kai da shi ba, shi bai yarda da, amma waɗannan Allah ya ba da tabbaci cewa sun yarda da shi. Sannan sai cewa adda lahum jannatin, yi musu tattalin aljannatai, ba ɗaya ba, aljannatai tajri tahta al anhar, ƙoramu ne ke gudanuwa a ƙarƙashin su, koguna ne, nono ce, zuma, giya, duk wani alheri gashi nan. Lahum ma yasha'una fiha, abin duk da kake so a aljanna gashi nan akwai. Allah ya ce waladaina mazid, za mu ƙara maka da abin da kai kanka kana so kana buƙata amma ma baka san shi ba. Ma'ana aka tafi aljanna gaba ɗaya mutanen duniya sai su zama 'yan ƙauye. Akwai wani abu wanda kai kanka baka san shi ba, ya kamata ka ci kuma kana son shi amma baka ma san shi ba balle ka so shi. Sai Allah ya ce ga kaza, ɗanɗana kaza ka ji, ga kaza ci kaza ka ji. Lahum fiha ma yasha'una. Allah ya ce yi musu tattalin aljannatai da ƙoramu ke gudana. Sai Allah ya ce wa zalikal fawzul azim. Wannan shine rabo mafi girma, ka sami yarda Allah, ka samu aljannar Allah. Sahabbai sun samu wannan matsayin jama'a. Shi yasa ran nan nake tuna muku magana Ibn al-Qayyim, ya ce ulaika ashabun nabiyyi wa hizbuhu walau lahum ma kana fil ardi muslimu. Waɗannan su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan su ne jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ji kafiri Urwatu dan Mas'ud da ya zauna gaban manzon Allah ya musu kallon biyu ahu, ya rena su, ya yi bakan magana. Amma kafin 'yan mintuna da ya ga yadda suke girmama manzon Allah, shi da kanshi ya ce kai, ba sarkin da ban gani ba a zamanin nan. Na ga Kisra, na ga Kaisar, duk wani sarki na gani a cikin mulki, amma ban taba ganin mai sarautar da ake mutunta shi a cikin jama'a shi irin Muhammadu ba. Ce don haka waɗannan mutanen ba irinsu ne za su watse wa wannan mutumin ba. Don haka mutanen Makka, ku je ku yi duba tunaninku, mutumin nan anya ɗan dangi ne, yana da jama'a. Waɗannan su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na kusa ya ba da shaidar su mutanen kirki ne, na nesa ya ba da shaidar mutanen kirki. Wanda ya san su ya faɗi su mutanen kirki ne, wanda bai san su ba ya haɗu da su ranar farko ya faɗi cewa mutanen kirki ne. Allah da ya fi sanin kowa ya ce su nagari ne. Ula'ika hum khairul bariyati, su ne khairul bariyati waɗannan sahabban. Don haka wannan Usman sai ka duba a cikin wannan jama'ar da Allah ya ba wane ne shi? Wannan mutumin ne zai ci amana manzon Allah? La, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kuma ai tuhumar Sayyidina Usman ma ya je ya fara dawafi ko tuhumar cewa manzon Allah bai san waye aika ba kenan. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? To sa'an nan suka yada wannan jita-jita, al'amari ya al'amari. Allah madaukakin sarki ya kiyaye.
Ina son kafin mu ci gaba da darasin yau, zan yi mana wani ɗan tsokaci ga wani littafi da na zo da shi, nake fatan 'yan uwana ɗaliban ilimi su ainihin same shi ko da photocopy nashi, su ainihin karanta shi. Ni zan taɓo mana ru'usul aqlami ne kawai. Malamai su nemi waɗannan littafai a cikin makatib ɗinsu ko maktabat ɗinsu, wato a cikin ofisoshin su ko kuma a cikin libraries ɗinsu. Wannan littafi gashi, Nahwa Manhajin Shar'i, wato yadda tafarkin shari'a yake, litalaqqil akhbar, wajen karɓar labarai, labaran duniya da muke ji, da labarai da kake ji in ka tsaya za ka sai tsire a mai gaban tukuba, da labarai da kake ji ana faɗi wurin mai shayi, in an fito zaman hira da safe kafin rana ta fito, in an zauna zaman cin wara da shan koko da kunu, irin labaran nan da kake ji. Uwar gida, labarin da ake yi in an je gidan biki. Ma'aikacin gwamnati, irin labarin nan da ake wata yayi nisa, da sauran ire-iren waɗannan abubuwa. Malam ya ce to ga bayanin yaya shari'a ta ce a mu'amalanci irin waɗannan labarai, wa ruwayatiha, da kuma ƙarar da waɗannan labaran. Wannan littafin ba littafi ne na mustalahul hadisi ba, la, littafi ne akan suluki, akan tarbiyya, labarai da muke ji ya za a yi da su. Ina so zan ɗan taɓo mana kaɗan daga abin da malamin ya faɗi. Ya yi magana a kai ne, yake cewa thumma qasamtu risalata ila babai. Ya ce littafin na kasafta shi kashi biyu ne kaɗai. Albabul awwal ya ce afatun tufsidul akhbar, ga bayani dangane da wasu matsaloli, wasu ɗabi'u waɗanda suke gurɓata labari. In ka ji labari ya gurɓace, to ɗayan waɗannan abubuwa ne guda biyu da malam zai kawo. Abu na farko yake cewa alkazibu wa khuturatuhu. Yi magana dangane da ƙarya da haɗarin ƙarya. Ba dan ƙarya ba, to wasu labaran dama babu su. Don wasu labaran babu su, me ya samar da su? Ƙarya. Wasu labaran akwai su, ƙarya ita ce ta ƙara su ko ta gurɓata su ko makamantan haka. To ƙarya tana da haɗari. Mun ji irin yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana sharrin ƙarya a cikin hadisin Bukhari da Samura ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cewa mutumin da zai ƙirƙiri labari, ya wayi gari ya watsa wannan labari ko ina labari ya kewaya. Ina waɗannan da ke hira ka ji su a da sassafe a BBC ko VOA? Ina waɗannan da suke tafiya Facebook? Ka tace labarin da zaka faɗi, ka watsa shi, sai a waye gari ko ina labarin ya kewaye, duk kafafen yada labarai su ɗauka. Annabi ya faɗi irin azabar da ake wannan a cikin kabari. Wacce irin azaba ce? Za a ɗauki dutse ana ainihin rotsawa a kan shi, ko kuma za a gan shi a cikin kogin jini, sai ya yi ƙoƙarin fitowa sai a wurge shi. Annabi ya faɗi haɗurra dangane da ƙarya da cin riba da makamantan ire-iren waɗannan. To mafi sharrin ƙarya ita ce wannan, wadda za ka faɗi kuma ka yaɗa ta a cikin jama'a. Na haka wannan handset da kake da shi, ka yi hankali kai ya zama maka hanyar shiga wuta. Wannan intanet, wannan connection, wannan menene da kake da shi, ka yi taka tsantsan kai ya zama maka sanadin asara. Jama'a, kun ji matsala ta farko da ke lalata labari. Matsala ta biyu, al'isha'a, ita ce jita-jita wadda akanta muke magana, wadda wannan magana ma ta kawo mu wannan tattaunawar. To a ƙarƙashin wannan sai malam ya ce to akwai buƙatuwa zuwa ga tattauna me maganin waɗannan cututtukan guda biyu. Sai ya ƙulla ya ce albabu sani malamihul manhaji shar'i litta'amuli ma al akhbar. Wanne irin salo ne shari'ar musulunci ta ɗauka yadda in ka ji labari za ka yi da shi? Wani salo in ka ji labari ya za ka yi? Malam ya ce awwala, na farko, at-tasabbutu fil akhbar, neman tabbatar da labarin da ka ji. Kada daga kaji kawai ka ci a ai tun da wane ne ya faɗi. A ana so ka auna yaya labarin yake, musamman labarin cin mutunci, musamman labarin yarfe, musamman labarin ɓatanci, musamman labarin jita-jita. Wani ya zo ya ce maka ai ana rikici a Kafancan, an kashe musulmi 10,000. Sai kai tunanin musulmi 10,000 aka kashe su, musulmin nan ba su yi wani kataɓus ba? Yo akwai musulmi 10,000 ma a gari kaza, yo akwai kaza. Sai ka tsaya tukuna ka fara bincikawa, ka fara tabbatarwa. In ka zo buga waya, wani dan uwanka zaka bincike shi a Zangon Kataf, a Kafancan, a Ogomosho, a ina ne, Ba cewa za ka yi la ilaha illallah wani ashe bala'in da ya same ku ba kenan. Mai yiwa abin bai faru ba, ƙarya ne, sai zama an fara jin maganar tashin hankali a bakinka. Sai ka buga mishi waya, Alhaji wani, eh, ana lafiya, lafiya lau, kwana biyu mu gaisa ba, lafiya lau, ina fatan dai kowa lafiya. Sai ce eh, lafiya lau. Ce to shikenan, Allah madaukakin sarki ya ba mu alheri. Shikenan, sai kai shiru. Dan duk inda wani bala'i yake faruwa a cikin gari ko ya faru a cikin gari, in ka buga waya kai wa mutum irin wannan gaisuwar, zai faɗa maka cewa amma ba lafiya a garin. Ina zaune ran nan, na ce ran nan kusan wata 5 ko wata 7, aka bugo mini waya daga garin Ibbi, can asalin garin su marigayi Malam Bawa mai shinkafa, Allah ya gafarta mu. Sai wani ya bani labari gashi nan kaza kaza gashi. A afwan, daga Kaduna wani ya bugo ya bani labari, ai ga halin da ake ciki yanzu yanzu a garin Ibbi ɗin nan. Sai na buga wani da yake bugo min muna magana haka, na buga mishi, wane yaya, kaza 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 kaza. Yace a lafiya kalau. Yace nan makwabtanmu ne dai akwai wasu 'yan ƙauyuka babu zaman lafiya. Na ce to Allah ya kiyaye. Shikenan, kaga ba garin ba ne, wasu 'yan ƙauyuka ne. To dole ne sai ka rinka wacce hanya za ka bi ka tabbatar, kar ka fara sakin magana kai a jita a bakinka, ka san hikimar da za ka yi. Kar ka buga waya, wane e, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ashe haka aka yi hadari, 'ya'yanka guda 10 suka mutu. Kar ka yi haka. In ba haka ba ne shikenan zai ɗauke ka maki. Amma sai ka buga labari, wane lafiya lawa, duk yaran nan namu lafiya, a yara lafiya kalau, to alhamdulillah. In ma abin ya faru shi bai ji ba, kar ka bari a ji a bakinka da farko. Ina fata an gane. To lallai ne jama'a ku iya sanin yadda za ku ɗan tattauna abubuwa. Kun tuna labarin Mistah da Aisha da maganganu da suka faru, Aisha ta yi kaza, Aisha ta yi kaza. Wannan dattijuwa da take so ta ji ta bakin Aisha, da ta je duba Aisha ba ta da lafiya, sai ta ce ta so ki raka ni. Da ta taso, dattijuwar da gangan sai ta tuntuɓe, da gangan sai ta tafi za ta faɗi. Da ta tafi za ta faɗi, sai ta yi magana irin ta tsofaffi, o wane ya shiga uku, sai ta faɗi sunan ɗanta, ta ce Mistahu ya shiga uku. Sai Aisha ta ce a lafiya kike wa ɗanki baki? Ta ce a yau ɗan banza irin wannan yaro da yake cin mutuncin mutane irin ku. To a lokacin ne ta sanya ta shigo da maganar har Aisha ta ji, amma ba zuwa ta katsam, Aisha ashe kaza kika yi, ashe kaza aka ce kaza. A to abu na farko kenan a tasabbut, duk labarin da ka ji ka yi ƙoƙari a tsanaki, ka yi ƙoƙarin tabbatar da shi. Saniyan, abu na biyu, husnul zan, ka rinka kyautata zato, ka rinka fatan alheri, ka daina fatan tashi hankali da masifa. Saboda haka in ka ji abin ba daɗi to kar ka nemi yaɗa shi. In ka ji yaya kaza, sai ka dubi a wance da aka ce kaza, wane da aka ce kaza, su wane da aka ce kaza, wannan abin ya dace da mutane irin su? Bai dace ba, to sai kai ka kyautata zato. Abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake nan dangane da ainihin Sayyidina Uthman, ya dubi Uthman mutumin kirki, Uthman suriki na, Uthman kaza, sai ya ce a ba mai Usman irin wannan zato. Abu na uku, salisa, mala ya ce salamatu sadr, ka zama kana da hasken ƙirji, ka zama kana da farar zuciya. Amma in kullum kana da mummunar zuciya, kana da nunkufurci, baka tunanin alheri, to dama kai da gamo da kasawa ne, kullum fatan bala'i kake. To da zaran ka ji an ce ana kaza a wuri kaza, ko kana jin zazzaɓi, sai ka ji ka watsake. Kana zuwa sai ka ji ka ce bantan uban nan, ai wane kai da shikenan ka watsake. Ma'ana kai dama baka da salamatu sadr. To ka yi ƙoƙari ka wanke zuciyarka, ka yi ƙoƙari zuciyarka ta zan tana da haske, ka daina ƙiyayya, ka daina hasada, ka daina fatan sharri, ka daina fatan tashi hankali. To da zaran ka ji wani mummunan abu, sai zama zuciyarka ba za ta iya ɗauka ba. Ina fata an gane. A takaicen takaita jama'a, kun ji abin da wannan malami ya rubuta mai suna Malam Ahmad dan Abdulrahman As-Suyan. Babban malami ne wanda yake zaune a Riyadh ta ƙasar ainihin wato Saudi Arabia. Ya rubuta wannan littafi wanda sauran littafai da yake rubuta na ilimin mustalahil hadith, na tarbiyya da sauransu. Ina fatan wannan littafi ya zama ɗaya daga cikin littafan da ɗalibai za a daure a karanta, musamman wata gulmar tana da yawa da wani guntsugulun yana da yawa a tsakanin ɗalibai da ustazai. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To jama'a kun ji, za mu tashi inda mala ya ce as-saniyata ashara. As-saniyata ashara.
Fa'ida ko darasi na 12 daga cikin darussan da ke ƙarƙashin yaƙin Uhud. Shafi na 538. Lamma aqbala Suhail ibn Amr. Kun tuna lokacin da Suhailu dan Amr ya taho wurin Annabi, Quraisha sun turo shi? Wa ra'ahu ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah da ya hange shi, qala, sai ya ce: "Qad sahula amrukum." Al'amarinku yayi sauƙi. Al'amarinku, dama ma'anar sunan Suhailu, Suhail, mai saukin kai ko mai saukin al'amari. To da Annabi ya gan shi ya zo, sai ce to sahula amrukum. Kama a ce ana wani zama jama'a, misali a ce yau wani laifi kuka yi, sai aka watsar da ku a rana. Kuna zaune sai kuka ga wani mai suna Inuwa an aiko shi wurinku misali. To ku ce, a to tun da Inuwa ya taho, to za mu samu inuwa kenan. To irin wannan ɗabi'ar ko to ba camfi ba ce, ana kiran shi arashi, ko da arashi ya ɗan so kaɗan ya ɗan yi bambanci da wannan. Amma gaskiya fa'ali a Larabci iyakacin kalmar da na santa za a iya fassara ta kenan a Hausa, wato dacewa da halin da ake ciki ko abin da ake buƙata. Kaga misali yau ka tashi da cikin ɓacin rai da baƙar zuciya, sai kuma kawai sai ka ga ga wani nan ya taho wurinka wanda kana fatan ya zo, ya taho maka da farar riga kuma yana cikin fara'a. Sai ka ce to in Allah so yau al'amari na zai sauƙi kenan. To malam sai yake cewa wa hadha yadulluna ala istihbab at-tafa'ul. Wannan yana nuna mana an so fa'ali. Fa'al ake kiran irin wannan, shine kamar arashi, wato wannan mutum mai sauƙi, to za mu samu sassaucin al'amari, al'amarinmu zai sauƙi, ba zai tafi da tsanani ba. Ko kun fahimta jama'a? Da wannan da makamantansu Annabi ya kyamaci mummunan suna. Wata yarinya ta zo wurin Annabi, Annabi ya tambaye ta, ya sunanki? Sai ta ce sunanta Barratu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Barratu ba suna ne mummuna ba, amma kuma akwai yanayin da al'amarin ba zai daɗi ba. Ma'anar shi Barra, mai bin Allah. Sai Annabi ya ce ya kyamaci a shigo wata ran a ce Barra na nan, mai bin Allah na nan, sai ku ce a'a. To ku kuma fa? Ko kun fahimta? Tare da cewa da yawa daga sunaye za su iya ɗaukan ma'anar wannan. Yanzu aka shigo aka ce Abdullahi na nan, kuka ce a'a, to cikin ku babu Abdullahi kenan. To amma Annabi bai kyamaci wannan suna na Abdullahi ba, amma Barra sai Annabi ya kyamata, ya ce bal anti Jamila, daga yau sunanki Jamila. Ya ce ga Abdullahi dan Umar, jika Sayyidina Umar. Hadisi yana nan cikin Sahih Muslim insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, babban malami al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, da ya tattauna wannan magana sai ya ce wa min istihbabu tafa'ul. Wannan hadisi na daga cikin darussan da ke nuna mana, ko kuma a cikin wannan tarihi na Hudaybiya na daga cikin tarihin da muke ɗauka, yana nuna mustahabbi ne yin arashi. Wa annahu laysa min at-tiyarati al-makruha, cewa arashi ba shi daga cikin camfi wanda aka kyamata. Kun san camfi shine gari ya waye sai ka ga kuturu, sai ka ce to akwai sa'a. In ka ga makaho ka ce ba sa'a, ko wani abu makamancin haka. Ko kuma ka ji kukan mujiya da daddare sai ka ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ko an fahimta jama'a? Ko kuma abin da ainihin wato suke yi, mutum ya fito da safe yana haɗuwa da tsuntsaye, in ya ga tsuntsayen sun yi dama to sai ce akwai sa'a, in ya ga sun yi hagu sai ce babu sa'a. Ko kuma a ce mishi to shikenan, wannan kasuwanci naka ko akwai sa'a ciki, wannan tafiya, wannan aure ko akwai sa'a, ba mu sani ba, amma je ka samu tsuntsaye ka je ka jefe su, in suka yi dama to akwai sa'a, in suka yi hagu to aurenka ba sa'a. To wannan camfi ne, an hana. Ko an fahimta jama'a? Ɗiban ruwa da daddare, ko kuma a ce shan ruwa da kaza yana kawo talauci ko makamancin haka, to duk wannan camfi ne jama'a. To amma irin wannan da Annabi ya to ba camfi ba ne, arashi ne wanda ana son shi. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi sallama lamma ja'a Suhail, domin lokacin da Suhail wakilin Quraishawa ya zo, sai Annabi ya ce sahula amrukum, al'amarinku ya yi sauƙi tunda mai sauƙin hali ya zo gare ku. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Kaga wannan yana nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama hatta a ɗabi'u yana duba musu menene ya dace a yi, menene bai dace a yi ba. As-salisata ashara.
Darasi na 13 fi mawqifi ba'd as-sahaba radiyallahu anhum min sulh al-Hudaybiyah. Malam ya ce irin matsayin da sahabbai suka ɗauka a lokacin sulhin Hudaybiya, wani irin matsayi ne? A ba wannan fannin ya ɗauko ba. Fushi da ɓacin rai da ƙoƙarin gabatar da ra'ayinsu. Annabi yana cewa a yi haƙuri a karɓi sulhun nan, kafirai sun ce bana ba umara, sahabbai mu ba musulmi ba ne, mu ba kaza. Aka zo aka fara rubuta sulhu, daga yau ba kaza, daga yau ba za duka. Sai sahabbai suka ɓata rai, suka nemi nuna ra'ayinsu. To malam ya ce wannan irin matsayin da suka ɗauka, na akhudhu minhu ahammiyat ittihamil aql amama an-nass ash-shar'iyya, النصوص الشرعية، نأخذ منه أهمية اتهام العقل أمام النصوص الشرعية. Yace daga nan za mu ɗauki muhimmancin tuhumar hankali in dai aka ce ga nasoshi na shari'a, shari'a ta ce kaza, hankalinka ya saba, to ka tuhumci hankalinka da cewa ko dai akwai gazawa, ko akwai rashin fahimta, ko kuma akwai rashin zurfi a hankalin, ko kuma ka wuce ka fara tunanin me yiwa kana buƙatar ka je ka ga likita na mahaukata, ka fara motsuwa. Ina fata an gane. Na'am. Malam yake cewa wa an natamassaka bi qawli Abi Bakr radiyallahu anhu li Umar Ibn al-Khattab. Sannan kuma wannan darasi yana nuna mana mu yi riko da maganar da Abubakar ya gaya wa Umar, ilzam ghurzahu, kai ka lazimci biyayyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, fa innahu rasulullah, domin manzon Allah ne shi. Da Abubakar ya ga Umar ya cika zakalkalewa, alasna muslimin, alaisu mushrikin, alasta Rasulallah, alasta qulta kaza wa kaza, alasta, alasta, sai Abubakar ya ce kai ka natsu, kaga wannan mutum, eh, ka lazimci bin shi kawai, manzon Allah ne. An fahimta? To malam ya ce mu yi riko da wannan maganar da Abubakar ya faɗa wa Umar. Wa an nahzara fi muqabil zalika min ar-ra'yi wal ara allati tusadimu nusus ash-shar'i. Sannan mu yi taka tsantsan a daidai irin wannan wurin, kar ya zama muna gabatar da ra'ayi, muna ainihin wato kawo ra'ayoyi waɗanda suke karo da nasoshi na shari'a. Yaqulu Umar Ibn al-Khattab, bar ku ji abin da shi kanshi Umar dan Khattab yake cewa radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yadda. Yace ayyuhan nas, ya ku jama'a, ittahimur ra'aya, ku rinka tuhumar ra'ayinku ala din in kuka ji ya saba wa addini. Idan ka ga ra'ayinka ya saba wa addini, karka ce a alaga ta mana, eh, na ga karatun nan naka dai a sake dubawa da kyau. Eh, kana da miliyan 40, malam ya ce to zakakka miliyan 1. Karka ce anya malam, kai malam, ai shari'a ba za ta faɗi wannan ba. Ina ba akramaka Allah, miliyan 1 ba wasa. Kai ka taɓa ganin miliyan 1 akramaka Allah? Ha ba akrama. Wato yanzu kana tuhumar shari'a ba za ta faɗi haka ba. A'a, kai ka fara tuhumar ra'ayinka, ka fara tuhumar tunaninka. Umar ya ce faqad ra'aytuni aruddu amra rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace kun ganni, na taɓa gani na sanda nake ture ra'ayin manzon Allah bi ra'ayi ijtihadi, da ra'ayin ƙoƙari na kawai. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma alu anil haqq, ba zan sake kaucewa gaskiya ba. In dai na ji annabi ya faɗi kaza, ba zan sake kaucewa ba. Wa zalika yawma Abi Jandal. Wannan abin ya faru ranar Abu Jandal. Waye Abu Jandal? Wannan yaro ɗan gidan Suhail wanda ana cikin sulhu ya zo gashi nan a ɗaure ya gudo. To sai sukan kira ranar Hudaybiya yawma Abi Jandal, wato ranar da Abu Jandal ya zo a ɗaure. Ya ce a wannan rana na yi abin da in Allah so ba zan sake yin shi ba. Ya kulu Sahal ibn Hunayf, Sahal ɗan Hunayf, Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi, ya ce in hau ra'ayakum, jama'a ku rinka dakatar da ra'ayinku. In kana da ra'ayi to rinka tsai da ra'ayinka. Ra'aituni yawma Abi Jandal, na taɓa tuna na ganni a ranar Abi Jandal, ranar Hudaybiya. Walau astati'u an arudda amra rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama la radattuhu. Wallahi wannan ranar da na iya tura ra'ayin manzon Allah da na ture shi.
Ya ce to kun ga wannan kuskure ne. Don haka jama'a, wato kun gane jama'a, sun yi abu ne daga baya da suka dawo cikin taitayensu sai suka natsu, sai suka gane ashe ba su kyauta ba. To amma da yake malamai ne ba za su yi shiru ba, sai suka faɗa don kai kuma kar kai kuskure irin nasu. Ina fata an gane waɗannan riwayoyi. Da riwayar Umar, mala ya ce tana nan a cikin littafin at-Tabarani, al-Mu'jam at-Tabarani al-Kabir. Sannan da kuma ainihin wato abin nan Bazzar ma ya ruwaito ta, haka nan ainihin al-Imam Abu Ya'la. To sa'an nan sai kuma riwayar Sayyidina Sahalu dan Hunayf, ita kuma tana nan cikin Sahih al-Bukhari, hadisi na 3181. Allah ya taimaka. Wa yaqulu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah fi fawaid sulh al-Hudaybiyah. Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ya ji kanshi, da ya zo yana bayanin fa'idojin da ke ga sulhin Hudaybiya sai ce: at-tasi'ata ashar, darasi na 19, ma'rifatu fadilati taslimi lish-shari'i. Wannan darasi yana koyar da mu musan falalar sallama wa mai shari'a, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, fi ma lam yudrak bil aql, ga abin duk da ba a iya rusko shi da hankali ba. Fa alaina, to sai malam ya ce, an fahimta jama'a? Sai malam ya ce fa alaina an nahzara min mu'aradati nusus shar'i. Dan haka wajibi ne jama'a mita ka tsantsan, mu daina tunkuɗe ko mu daina karo da nasoshi na shari'a bil aql, da tunanin hankali. Bal alaina an nattahima al aql, abin da yake akan mu shine mu rinka waiwayar ra'ayin mu ko hankalin mu muna tuhuma. Wa nuqaddima nusus ash-shar'i min al-kitabi was sunna wa nusallima laha. Mala ya ce mu rinka gabatar da nassoshi na shari'a na Alqur'ani da sunna, kuma mu rinka sallama musu. Wa naz'ana, sannan mu rinka miƙa wuya, iz'an, mu rinka miƙa wuya limuradiha, ga abin da nassoshin suke nufi. Walau khalafatir ra'aya wal aqal, ko da nassoshin sun saba wa ra'ayi kuma sun saba wa hankali. Fa hiya fil haqiqa la tukhalifu al aqal, a haƙiƙa ba su saba wa hankali ba, walakin li qusurin fi uqulina, sai dai saboda gazawar da ke cikin hankalinmu, zananna ahyanan annaha tukhalifu, wani lokacin sai mu rinka zaton cewa shari'a ta saba hankali. Shari'a ba ta saba hankali, sai dai hankali yana gaza fahimtar wani abu. Kuma ai hankali na gaza fahimtar wani abu jama'a. Kai ai a harkar duniya ma akan abin da ba naka ba, hankalinka na gazawa. Ka hau jirgi ka tafi Kaduna, ka hau jirgi ka je Sokoto, ka hau jirgin sama ka je wuri kaza, ka je wuri kaza, sai ka zo kana tunanin waya ake jirgi yake iya tashi yake ɗaukan mutane haka. Ko kun fahimta? To amma daga ƙarshe mai kai sai ka sallama. Za ka ce ƙarya ne bayan ga jirgin ya ɗauke ka, ka je ka yi aikin hajji ka dawo? To amma ka yi bayanin yaya aka yake iya ɗaukan mutum 500 a lokaci ɗaya. Sannan ka duba jirgin ruwa a jibga mai kaya, daga cikin kayan har da duwatsu da ƙarafuna ya iya ɗaukar su, amma sai ka jefa dutse ƙwaya ɗaya kuma sai limi. To ka yi amfani da hankali kai mana bayanin nan, ba za ka iya riska abin ba. Yaya ruwa ya kasa tsaye da wannan, amma yaya kuma wannan? So akwai abubuwa da dama da mutane suke inkari a cikin shari'a, sai a ce yaya za a ce kaza? A'a, hankalinka ne ya gaza, to sai ka tuhumci hankalinka. Cewar ka tuhumci hankalinka ba lallai ka ce kai mahaukaci ba ne, sai ka baiwa hankalinka cewa ya gaza daga fahimta abin ne. Akwai abubuwa da yawa sun gaza daga fahimta. Yanzu mun ji sahabbai waɗanda a Makka sun musulunta amma suka yi ridda. Lokacin da Annabi ya ce musu ya yi tafiya jiya, ya yi Isra'i da Mi'raji, sai hankalinsu ya kasa riska. Yanzu nan muka tashi wurin karatun nan ƙarfe 9, gari ya waye, sai mutum ya ce maka jiya da daddare bayan mun rabu da kai na je Kano na dawo, na shigo garin nan da ni aka yi sallah asuba. Kawai abin da za ka ce lafiya, amma ba za ka ce ko je shi na gabas, ko je ka ta fara makareci. Za ka karyata shi? Ba za ka karyata shi ba. Daga ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 4 na asuba ba a isa a je Kano a dawo ba? An isa. Me yasa? Saboda kai ka san ga irin hanyar da za a bi, ko a je a jirgi ne, ko a je a mota ne, ko dai a je a wani abu. To kun ga a wancan zamanin sai suka yi inkari. Amma a yanzu dan mutum daga Madina ya ce ya je birnin Kudus ya dawo, ba abin da za su yi istigrabi. Saboda me? Tafiya awa ɗaya ce a jirgi.
Daga Madina zuwa birnin Kudus tafiya awa 1 ce. To me za ka yi inkari? To sai aka ce dabbar da aka zo da ita ga irinta. Saboda haka ka'ida ta farko, ka yadda da Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eh, to shikenan, duk abin da ya faɗa sai ka yadda. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Bari dan yi amfani da wannan damar, jama'a, mu dan tattauna wata matsala akan wani littafi na Ibn Taymiyyah, Dar'u Ta'arud al-Aql wa Naql. Eh, Dar'u Ta'arud al-Aql wa Naql. Wasu tafa haka sun kai magana akan hankali, hankali, hankali. Eh, na? Eh, a gashi na, gashi na ɗauko. Akwai wannan da wata nuska ce da yawa, gashi na wannan. Wasu littafai ne akan hankali ne suka yi magana don ka gane mutane sun daɗe suna cutar da kansu. Sai mutum ya ce, a to wannan abin ya saba ma hankali ai. Wani littafi ne Ibnu Taymiya ya rubuta shi yau kusan shekaru 700 da suka wuce, Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql, mujalladi 11 a wannan nuskar. Professor Muhammad Salim Rashad, Allah ya gafarta mai, wani babban malami ne ya ta haƙiƙe, wato ya editin littafin yau kusan shekaru 40 da suka wuce. Gashi ce au muwafaqatu sahihil manqul li sarihil ma'qul, wato tunkuɗa cewar wai hankali yana karo da nasi. Yace hankali baya karo da nasi, sai dai hankali yana gaza gano nasi ko fahimtar nasi. Sai ce au muwafaqatu sahihil manqul li sarihil ma'qul, ko kuma a ce duk abin da ya tabbata a shari'a to yana yin daidai da hankali lafiyayye. Wannan littafin kaga ya tattauna duk waɗannan irin philosophical thought da psychological menene, duk waɗannan abubuwan nasu na psychology, sai da ya biya rinka tattauna su ɗaya bayan ɗaya yana ba su ansa. Inda ma da Larabci aka rubuta waɗannan abubuwa, kuma a yau galibin waɗanda suke irin waɗannan 'yan boko ne waɗanda ma ba su iya karatun Larabci ba, matsalar kenan. Haka na aka samu wani professor shi ma, Khaldun al-Ahdab, ya ce asaru ilmi al-hadith fi tashkil al-aql al-muslim, wato irin kyakkyawan tasirin da ilimin hadisi yake da shi wajen gyara hankalin musulmi. Wato ilimin hadisi zai gyara hankalinka, ya daidaita hankalinka yadda yake, ba za a faɗa maka shari'a ta ce kaza ka yi musu ba. Almuhim shine kar ka sake ka ji wani abu a cikin shari'a ka ce wannan ya saba hankalinka, sai dai ka ce hankalina ya gaza ɗaukan wannan, don haka a ƙara mun bayani ta wata hanya. Ina fata an gane. Wato yanzu ka yarda da gazawa kenan. Amma an ka ce kai, wannan abin hakar makalla, wannan ba daidai ba ne, wato automatically hankalinka daidai ne, wannan abin ne ba daidai ba. Allah ya kyauta. To jama'a, kun ji wannan. Sai malam yake cewa arrabi'ata ashara, darasi na 14, min mawqif Umar radiyallahu anhu. Kun tuna matsayin nan na Umar? Min qawli Umar radiyallahu anhu. Kun tuna maganan nan ta Umar wadda ya ce ma ziltu asumu wa atasaddaqu wa usalli wa u'tiqu min alladhi sana'atu mukhalafata kalami alladhi qultuhu yawma idhin hatta rajawtu an yakuna khaira. Umar yake cewa ma ziltu asumu, ban gushe ba ina azumi, wa atasaddaq, ina sadaka, wa usalli, ina yin sallolin nafilfili, wa u'tiq ko kuma wa a'tiq min alladhi sana'atu, saboda irin mummunan abin da ne wa manzan Allah. Na je na tara manzan Allah, ya manzan Allah, kai ba manzan Allah ba ne? Manzan Allah ya ce ni manzan Allah ne. Mu ba musulmi ba ne? Ya ce musulmi kuke. Su ba arna ba ne? Annabi ya ce arna ne. Dan me za a wulaƙanta mu? Dan me za a yi mana kaza? Ya rinka tsawa ne wa manzan Allah magana. Ya ce daga baya da ne na dama na zai ina sallolin nafila, ina azumi, ina sadaka, ina siyan bayi, ina yantawa, saboda tsoron wannan magana allazi qultuhu yawma idhin, wannan maganar da ne wa manzon Allah da salon da ne mishi a wannan rana, hatta rajautu an yakuna khairan, har dai sai da na fatan to Allah ya sa dai abin ya zama min alheri, Allah ya sa a karɓar min waɗannan ayyuka. Wato wannan kamar yadda za mu zo mu ji, innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Idan ka aikata mugun abu, to bayan tuba ana so kuma ka yawaita wata sadaka ko sallan nafila ko azumin nafila ko wasu biyayya iyaye waɗanda Allah zai dunguzo maka lada, wanda Allah ya share maka wancan zunubin, To kuma sai a samu lada, sai zauna a matsayin wannan wurin. Ko kun fahimta jama'a? Malam ya ce to daga wannan magana da Umar ya faɗi, ya tabayyanu lana fadlullahi al'azim, ya tabayyanu lana fadlullahi al'azim, falala Allah mai girma za ta bayyana gare mu, wasi'atu rahmatihi, da kuma yalwatar rahma Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala ya qulu, Allah mai tsarki da ɗaukaka yana cewa, wa aqimis salata tarafayin nahari, ka tsai da sallah farkon yini, wato wani gefe na yini, wa zulafan min al-layl, da kuma can cikin dare ka rinka tsai da sallah. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at, kyawawan ayyuka suna kawar da munanan ayyuka. Zalika zikra lizakirin, wannan tunasarwa ce ga waɗanda suke tunasantuwa, waɗanda ke karɓan tunasarwa. Na daga cikin sababin saukar wannan ayar, kamar yadda Imam al-Bukhari ya ruwaito, wani mutum ne ya haɗu da wata mace, kawai sai kama ta, sai sumbance ta, ya rungume ta. Yana cikin tafiya kuma garam sai karo da bango, sai kanshi ya fashe, sai jini. Sai ce ba zai je kemis ba, ba zai je a yi mai magani ba, sai ya je ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga abin da na yi, amma ga abin da ya biyo baya. Manzo Allah ya ce to Allah ya kiyaye, ka je ka dage da yin sallolin nafila. Sai Annabi ya jawo mishi wannan aya. Kenan sallolin nafila, imma wannan aya ta zama tana ɗauke da bayani akan sallolin farilla ne, to ana kiranka zuwa ga kula da sallolin farilla na kankare zunubi akan lokaci. Ko kuma ana maganar sallolin nafila ne, sai zama tarafayin nahari wa zulafan min al-layl, sallar walha da kuma salloli da ake yi da daddare. To sallar walha jama'a, Annabi ya kira ta salatul awwabi. In ka dubi ƙarfe 7 na safe, ƙarfe 8 na safe, ƙarfe 9 na safe, wannan lokacin mutane ana ta tafiya ofis ne, ana ta kai yara makaranta ne, ana ta ƙoƙarin a tafi harkar duniya ne. Kai kuma lokacin nan sai kai alwala sai ka dawo masallaci, ko sai kai alwala a ɗakin ka sai ka dawo kana sallah. To wai kai ka koma ga Allah kenan. To sai Annabi ya ce salatu duha salatul awwabi, sallah ce ta bayin Allah masu komawa Allah. Sallar walha mafi yawancin ta raka'a takwas ne, kai raka'a biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, mafi yawancin ta kenan. Amma in ka so za ka iya tsayawa ga raka'a shida, kai biyu kai sallama su uku. In ka so za ka iya tsaya ga raka'a huɗu, kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama. Annabi ya fi yin wannan. Amma wani lokacin Annabi yakan takaitu kuma ga raka'a biyu ma. Duk wannan sallar walaha ce. Na haka ɗan uwa ka yi ƙoƙari ka raya ta. Kana iya karatunta a bayyane, kana iya karatunta a sirrance. Za ka yi karatun Fatiha da sura, in ka so za ka iya karanta Fatiha kaɗai ka taƙaita. Sallah ce mai matuƙar falala, musulmi ku lura da ita. Domin watsar da wannan sallar jama'a ta kai wani dattijo lokacin wani malami ne a nan cikin garin Zaria, sai aka ɗauke shi a makarantar mu ta sakandare yana aiki. To dattijo ne, in ya je zai je tun ƙarfe 7 na safe ya yi share-sharen shi, duk in ya gama share shi sai dawo, yana da keke yana da dadduma, sai ya shimfiɗa dadduma shi sai ya alwala. Kun san tsegumin da muke lokacin? Ya ce sallar safe kullum sai ƙarfe 9 yake. Sallar safe kullum ka gan shi tsoho ne, amma sai ya zo makaranta ya gama aiki. Kaga jahilci ne kawo haka da kuma rashin raya wannan abu. Shi malami ne masanin Allah, ya san lokacinta. Lokacinta na farawa ne daga sadda rana ta fito ta ɗaga gwargwadon yadda a fili ne za ka rinka hangenta kamar ta kai tudun abin nan taɓarya haka ko makamantan haka. Wato dai daga ƙarfe 7, wani lokacin ma ƙarfe 6, kamar irin yanzu 6:30, ƙarfe 7 za ka iya yin sallar walha. To har zuwa lokacin da rana za ta kai tsakiya, 11:30, 12, to shikenan lokacin ta ya wuce, sai kuma gobe. Maza na yi, mata na yi. Ana an fahimta? Sai da yana cikin shirya Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Aisha ce ko Ummu Salama matar shi ta ce Annabi yakan yi sallar walha ya tayye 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 har a ce ba zai daina ba. Wani lokaci kuma sai ya daina har a ce ba zai sake yi ba. Kenan Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya barin ta tutur kuma baya yin ta tutur. Yakan ɗauki wani lokaci yana yi, sannan sai kuma ya ɗauki wani lokaci sai saurara. An fahimci wannan da kyau? Magana ta farko kenan. Magana ta biyu da Allah ya ce wa zulafan minan layl.
Sallar dare jama'a, ko da raka'a ɗaya ce ka daure ka rinka yi, tana da alheri ƙwarai da gaske. Kuma in kana sallar dare a cikin gidanka, musamman lokacin da 'ya'yanka, matanka, iyalai duk sun kwanta, kai ka tashi kai ko, tafi falala a lokacin, tafi albarka a lokacin. Amma ba laifi in ka zo ka tashe ta, ita ma ta yi, ka tashi yara su ma su yi. Wata ran Annabi ya miƙe da daddare yana wasu kalmomi, yana cewa wailul lil arabi min wailul lil a'rab ko yawa wailul lil arab min sharrin qad iqtarab. Annabi ya ce azaba ta tabbata ga Larabawa, ga wani sharri nan ya taso musu. Allah ya nuna Annabi wasu bala'o'i ne da Larabawa za su shiga har kiyama ta tashi, sai da Allah ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce aiqizna sawahibid dar, ku tashi matan gidan nan duk. Annabi ya tattashi matan gidan shi gaba ɗaya, ya ce ku yi sallah, ku yi sallah. Sai ya ce rubba kasiyatun fid dunya, rubba kasiyatin fid dunya ariyatin fil akhirah. Mata da yawa suna cikin rufin asiri a duniya, amma ranar lahira asirinsu zai tonu. To me manzon Allah ke nufi? Duk matar da ta zama tana cikin rufin asiri a gidan mijinta, asirinta a rufe, ba ta da wani tonon asiri, to sallar dare to tana rufa mata asirin lahira. Mai yiwuwa ita tana da wani mugun abu tsakaninta da Allah, mai yiwuwa tsakaninta da mijinta, mai yiwuwa tsakaninta da iyayenta, mai yiwuwa tsakaninta da kishiyarta. To me ke rufa wa mata asiri ranar lahira? Sallar dare. To mata ku dage. Abdullahi dan Umar wata rana ya je gidan yashi a firgice, gari ya waye, ya ce ta samu manzon Allah ta gaya mishi cewa jiya ya yi mafarki. Yayin shi Hafsa ta ce wani mafarki kai? Ya ce na yi mafarki ne an yi tashin kiyama, sai na ga mala'iku biyu sun kama ni da ƙarfin tsiya sun yi wuta da ni. Ina ta cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, amma mala'ikun nan ko kaɗan ba su saurare ni ba. Suka yi gadan-gadan sai da aka je da ni ƙofar wutar jahannama. Ya ce sai a mafarkin aka nuna min ga wutar jahannama kamar rijiya wadda aka